Rahmanir Rahim. Auren fari, babi na 10. Yawai ga bai ga Umaima ba, ya fito da sauri, ko tsayawa ta yi babu ita. Ya kira security ɗinsa da suka zo tare, yana tambayar sai ya yi dawo. Mama ya fara duba duba, ya daka mishi tsawa, "Are you mad?" Hankalin kowa ya dawo wurin da aka mimmiƙe tsaye. Billahi a zai irin baka nemo min ita ba a bakin aikin ka, yi hanyar waje. Duk aka rufa mishi baya. Ina yarinyar nan ta tafi? Ya kwaɗa security ɗin bakin kira, suka kwaso a guje. Yarinya ta fita yanzu, iyan labai ta hau mashin. What? Kuna hauka ne don ubanku? Ya ɗauko waya ya kiran duniya da daga, ya kira mami kamar yayi hauka. Mami, yarinyar nan ta dawo gida lafiya? Menene ta dawo? A'a, meye kita ya kashe? To wai uban wasa hauka bari ta fita? Ya zaro ido, oh my God, anya ba ganin Samira ya sa ta gudu ba? Kai, kishi Umaima ke gare ta sosai. Tawa ta same ni. Ya ƙara kiran mami, ta ce ta ka ganta? Tana daga wayar, ina ne kika aike ta? Gidan Hajiya Bara'atu Tar'udu. Ke ce kashe. Ya kalli direba, maza ɗauko mota. Kaɗan kaɗan yayi tsoki, rigimar yarinyar nan yayi yawa. Daga nesa ya hango ta, hannuwan ta riƙe da manya-manyan ledoji suna rinjayar ta. Tana shirin hawan a daidaita. Ya daka mishi tsawa, kada ka bari ta shiga. Kawai ta ga mota a gabanta, ta yi saurin fadawa a daidaita. Ya sauko da sauri. Ke, kina hauka ne? Mai a daidaita ya zaro ido.
Mai adaidaita ya zaro ido ganin Umar Madaki. Ta kalle shi a wulakance. Daga turu na fito malam waje, wallahi ka tayar da mashin ɗin nan zaka yi asarar ta. Ya sa hannu zai fusgo ta, ta ingije shi. Na rantse da Allah ka taɓa ni zan tara ma jama'a. Ta daka mai adaidaita tsaya, malam na ce mu je ko? Sai kawai ya faɗo ciki, mu je malam. Ta yi saurin fita ta ɗayar ƙofar ta bar shi ciki kafin ya fito ta haye ɗan mashin. Ran sai ya mungun ɓaci, suka bi bayan ta. Hon suke yi, amma ta ce wa mai mashin ɗin ko juyawa kada ya yi. Ana soke ta bakin gate shi ma ya fito. Umaima, Umaima! Ta yi banza da shi. Ba halin ya duga ya riko ta, duk saurinsa ya kasa cin mata. Falo ta tarar da mami, tana ganin ta taso. Uwa ne, me ya faru ne? Ina kika tafi? Ke kin raina ni ko? Ya shigo kamar an ingizo shi. Ta ije ledojin, gashi mami ta ce waɗancan lesukan ba su iso ba. Ta yi ciki abin ta yi daka mata tsawa, amma ko sauraron shi bata yi ba. Tana jin ya biyo ta kada ta shiga ɗakin, sai ta sa makulli. Ya bugun duniya take buɗewa. Mami na jin su ta yi zaman ta falo tana faɗa. Yara kamar kaji kullum cikin masifa. Ya dawo kamar zautacce, mami za ta bata wa yarinyar nan rai, bana son rai ne. Kin ga yadda ta wulaƙanta ni bakin titi, ta barin cikin adaidaita. Mun shigo ina magana ta mayar da nisa kare a gaban ki, kuma yanzu kin ga ta rufe ƙofa fa. Me kai yi mata? Ya buga tsoki. Kawai kishin banza ne na rashin dalili. Samira Sardauna ce na tarar ofis, daga gaisuwa ta gudu. A Samirar ta zo ƙasar ne, ni ma ganin ta kawai ne. Ya zauna bisa kujera. Gaskiya ma ki faɗa wa yarinyar nan. Ta kalle shi, me? Ta sa ma ranta haƙuri saboda yanayin harkokina da ya ƙunshi kowa jiya fa. Uce ta kira ni a waya, wallahi yarinyar nan ta nemi birkiciya, me ta ɗauke ni ne? Ni zan faɗa ma uwa nan haka ta lalle kana da sauran aiki. Ta miƙe kafin da ni cikin wannan maganar ma. Can ku ta shafa. Mami kawai ta yi ciki. Kiransa kawai ake yi a waya ya kasa daga banda saƙonni. Mami ta ce buɗe uwa na ni ce. Mami na shiga ta ne maidawa ta rufe, ta kalle ta tana yar dariya. Ke ni tsaya, fita ma zan yi, kayan da kika dan karar man da su falo na kawo. Ta ja baya ta kasa ko murmushi. Daɗi kamar mami ta goya ta ganin kishin madaki haikan aurenta. Cikin zuciya ta ce lalle uwa ni kin cika diya, zaki gyara man shi da alama. Dan zan ga inda za a yi so da zafin rai. Har kararo yake yi da mami za ta fita yana ƙoƙarin shigowa. Ta kalle shi kamar ta kirkace da dariya amma ta basar. Ja'iri hada alhaki na dan iyayenka. Nan na dinga kawo maka yara kana wasa da ni, ta faɗa a zuci ta wuce. Umaima na ganin sa ta zauna bakin gado, ya ƙaraso zai kama ta, ta yi saurin wawuro wata fulawa ta gilas da ke bakin gadon. Mami, na rantse da Allah ya kuskura ka taɓa ni zan maka rauni. Yayi turus, ta kalle shi a wulakance. Kallo da ya fi sana a rayuwarsa fiye da duk wata kalmar ta muni da za ta furta. Wai kana min ɗaukar sakare ko kana min ɗaukar makwaɗaiciya? Wacce za ta bi ka saboda dukiyarka? What are you talking about? Ya daka mata tsawa. Ita ma ta hayayya ko mishi, ba na son ka wallahi, yau na tsane ka, ba na ƙaunar ko ganin ka a rayuwata. Hawa no wanda baka da aiki sai ka kai hannunka jikina, ashe halinka ne. Kowace yar iska tabawa kake yi. Ke ya daga mata tsawa. Ita ma ta ce enough tare da miƙewa tsaye, ko ka fita harkata ko kuma na bar gidan nan. Bari na har abada, ka san dai na isa shari'a ko? Ya ga da gasken gaske yake sai ya fara roƙonta. Umaima, please let me explain. Explain what? Ta kasa shi. Muharramar ka ce, ni kaina na faɗa maka bana so kana taɓa ni, ko kuwa ya halatta. Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu. Wallahi idan baka fita ka ban wuri ba zan bar ma gida gaba ɗaya. Dole ya fita, ta buga tsoki, duk ya fita a ranta. Ba ta ƙaunar ko ganinsa. Samira childhood friend ɗinsa ce. Sun shaƙo matuƙa, yana bala'in shiri da ita. Yarinya ce da ta a ƙasar London ta yi aure. Can kuma take da zama, mijinta ya rasu amma bata dawo Najeriya ba saboda aiki da take yi.
Yaran ta biyar, babu wani abu tsakaninsu, duk wanda ya san Madaki ya san Samira. Mami bata san fitar shi ba, yana zuwa ofis sai tarar Samira ta bar mishi note na wulakanci saboda ta kira ta kira bai ɗauka ba, kuma ta tura text ba reply. Ya rasa abin da ke mishi daɗi a rayuwarsa, komai ya jagule mishi. Duk wanda ya tunkare shi sai bala'i. Washe gari aka tashi da azumi. Abu kamar wasa sun kwashe kusan kwana 4 Umaima ta yi wuri ta ƙyale shi. Ba ta ɗaukar wayarsa, ba ta zama duk inda ta san yana nan. Yana kwance sama ya kira ta ki ɗauka, ya ce wannan yarinyar da bakin kishi take. Ta ma ki saurara ta ta ji uzurina. Mami ta ki ta sa baki, na yi roƙon duniya ta ce kar na kuma yi mata maganar ma. Ya runtse ido kawai dabara ta faɗo mishi ya tura mata text. I know that there is no forgiveness for me. Kind of mistakes I do. But if you can forget my mistake and give me a chance, I'll make everything as good as new. I start everything all over again and make you happy. Tana ganin message ta kashe wayarta, ya ƙara tura mata wani ya ga pending, yana kiran wayar ya ji ta a kashe, ta harari wayar. Wallahi sai ka gane kuranka. Kai taba jikin mace baka ɗauke shi bakin komai ba. Ban iya wannan iskancin. Ko aure na yayi wannan wata rana ya taɓo jikin wata ya ji ta bashi lokacin nawa ya taurare banza zan zama. Kishin yarinyar nan yayi yawa daga hagi kai na gamu daga mona ni malaki problem ɗinta gama gane na mata kanta. Ya tashi zaune, kai lalle in ba Umaima ba wace yar iskar yarinya zan rinka bi tana min wannan wulakancin? Wai ni madaki nake ba mata haƙuri tana min tsawa akai. I hate this condition, ya dafa kansa. I hate this condition, ya dafa kansa. Ta tsane ni ko gani na ba ta sanyi ga mami na san ta zuba ido. Ya ƙara tsoki, wallahi zuwa zan yi a yi ta ta ƙare na gaji. Ita ba ta da tausayi ne. Ya sauko sai kawai ya hango ta, ashe mami ta aiko ta. Tana hango shi ta jiya za ta koma, ya ƙara so da gudu ya tara gabanta. Ki dubi girman Allah ki saurare ni Umaima. Za ta yi magana ya katse ta. Girman Allah na ce tun shiru. Haba Umaima, wannan ƙiyayya haka, akwai lokacin da muke tashin hankali ma ba ke min haka ba. Balantana yanzu da muke son juna, kawai dai kuskure ne da za a iya gyarawa. Ta kalle shi dan kuskure yi saurin daga hannu sama. Babbar matsala ce afuwa. Wallahi Samira babu wani abu tsakanina da ita, kin ji na miki rantsuwa. Ni na ga haka tunda ka mance da ni ka mamuke ta. Kamar zai yi dariya ya dai tsuke. Shin ai dan na hogin ɗinta ko? To wallahi ba zan kara ba yanzu haka, na rantse da Allah ko clerk ɗina tsoron su nake yi. Ta yi mishi banza ya nuna mata kujera don tsoron taɓa ta yake yi. Ki zauna ba dan ni ba dan Allah. Ta zauna kan ta gefe ta sha mare ce kut cikin rai. Ya fidda waya, dubi ki gani text ɗin da ta yi min ko a ranar sannan ta bar min not office har da zaki, na rantse da Allah baki bi na bashin rantsuwa Umaima. Ban kula ta ba har yau. Ko kira na aka yi yanzu na ji muryar mace gaba na faɗuwa yake. Ya kamata ki sassauta min saboda akwai hulɗoɗin da dole da su nake yi. Na fi ka sanin haka dan yanda ka saba taɓa jikin mace ba za ka iya kowace hulɗa ba ta ba ba. Inna lillahi, sharrin da zaki yi man kenan. Ni na gani da ido na ta taɓa wayar garin nan gidan baka danƙe ni ba. Haka idan ka je ofis ka dinga rungumar mata sannan ka dawo nan ka dusa da ni. Ta kalle shi, na muka kama da yar iska. Ya zaro ido, Umaima ki fahimce ni. Wallahi ban fahimtar ka. Ni baka yi man ba. Ta miƙe tsaye, ina roƙon ka ka ijiye maganar so mu rinka mutunta juna. Wallahi ba ni iya auren namiji mai hali irin naka. Ya tari gabanta, idan na taɓa riƙe wata ɗiya mace bayan ke Allah ya tsine min. Sai kuwa Samira tun yarinta ita mun haɗu za ku kaɗaɗɗaba juna. Ya langabar da kai, ki haƙuri insha Allah na miki alƙawari hakan ba zai ƙara faruwa ba. Za ta yi magana ya haɗa hannuwa, na tuba ki haƙuri, na kai ƙarshe wallahi na horo ba kuma zan kuma ba, please. Ta kawar da kai ya wuce ya saki wata sanyayyar ajiyar zuciya har sai da ta yi ta kalle shi sakar mata murmushi ta ƙara soke fuska. Ya zauna, taimaka ki kawo min ko ci ne in yi buɗe baki. Ta kalle shi da sauri. Kina mamaki ne? Wallahi ba na sauro ba na buɗe baki, kullum daga dabino sai madara nake sha. Ya langabe, aina bani kwanakin nan ta wuce shi kawai. Shiru shiru mami ta fita daga lafiya kawai ta ji maganar su falo sai kawai ta saɗaɗa ta koma ta zuba mashi farfesun kaji da fruit salad, nan da nan soyayya ta tashi.
Da ya kawo hannu zai kamo ta sai ya basar. Ana tsoron mu ni da iya, in ji diyar mayya. Suna nan sai dai kawai suka ji liman ya kwala kiran sallah. Allahu akbar. Ya kalle ta ta kalle shi suka kwashe da dariya. Ni ban taba kwanan zaune ba yau gashi ka janyo min. Mami ta fito, me za ta yi ba salati ba? Anan kuke zaune har a salatu? Umaima ta buga hamma ya kalli mami, to tunda kin sa mun ido zan yi musu a cikin gida ba dole ni a shawo kan a bata ba. Ta warga mishi harara, mami ta yar dariya. Auka bayar da hakurin dole yi nama. Kuma shine ka tsare min ya har a salatu duk kuna cewa me. Oyo ni na shige su da mami. Fira muke yi da begen juna ko baki ga kwanakin da muka kwashe ba tana guduna.
Ya mike, Samira za ta janyo min, ko ma in ce ta janyo min bala'i. A wai duk fitinar akan Samira ce daidai ya zauna bisa dining. Wallahi mami, ita ce daga hogin. Yarinyar nan ta burkice min. Da kyau mami ta faɗa, ita ma lokacin tana zama. Uwan ta so mu yi sahur kike ta hamma daga zaune. Da kyau fa kika ce mami, imana. Ta min daidai, kaga yanzu sai ka fahimci abin da kake aikata ba shi da kyau. Lokacin da nake faɗa ma dariya ma na baka. Irin ban waye ba, to yanzu kaga wayewa za ta bi da kai. Dan da alama uwa ni ba sa karkarar matan nan ba ne. Ya bata fuska, ma in ban tunanin gidan nan zaki taba ganin laifin yarinyar nan. Maimakon ki mata fada ta sanya wa ranta haƙuri, ki kwatanta mata yanayin hulɗoɗi na da mutane na. Shine zaki ƙara zuga ta. Akan me ko kaɗan wallahi hulɗoɗin banza sai aka ce hulɗa dole da mata za a yi. Ka kamo hannun macen ka riƙe waccan. Mami haba, wannan wace irin shaida ta ce? Kin mayar da ni magnet. Ai na daina, ko sunan mace bana son ji yanzu. Ta tuntsire da dariya, da sauran ka yaro. Umaima na gama haɗa musu ta ɗauki nata ta yi ciki ginin duniya ko waige. Da ba su yi haka ba kamo ta zai yabi ta da kallon takaici. Duba ki ga abin da take yi man mami. Tana ji na ta yi shiru, in riko ta yi ungunu cikin azaba. Kai ni madaki na ga ta kaina. Me mami za ta yi ba dariya ba? Ai uwa ni na burge ni wallahi. Ka samu mata daidai da halinka. Saboda duk wacce ka aura tana jin tsoron ka. Ko tana bin ka saboda dukiyarka, ba za ta taɓa faɗa ma gaskiya ba. Ba za ta taɓa gane kayan kuskure ba, haka zalika ba za ta taɓa gane rayuwar aure ba har abada. Amma a yanzu uwa ta fara bi da kai hanya. Haba mami. Ta yi yar dariya, na yi ƙarya ne. Zai yi magana canza zancen, jiya yaya ta kira ni, wata babbar yayarsu ta Kaduna. Ya ɓata fuska, sa'an ta Jamila sun kai mata gulma ko madakin. Ka dubi Allah ka darata yan uwana, ba na son kana nuna masa ko ka shiga maganar da ba taka ba. Geji sun shikenan, na daina insha Allahu. Me ta ce miki? Tambaya ta take daga sai ka samu mata cikin yan aiki. Na ce mata iya, amma ba yar aiki ba ce. Kika bata bakin ki sai ki bi ta da tana da abin yi ne. Mami na fama da yan uwanta, yaya ta Kaduna ita ce babba, sai ita mami din, sannan Anti Jamila da Anti Murja. Anti Jamila ita ce munafuka, duk wani motsi da mami za ta yi ita ce ke kwarmawa sauran. Miji yaya ya fi madaki kuɗi nesa ba kusa ba. Amma idan sabga ta tashi mami ce ɗawainiyarsu da komai, ba sa tausayin ta ko kaɗan. Yaya ba ta wata ba ta fita wata ƙasa ba, amma ko sabulu ba ta taɓa kawo mami ba da sunan tsara ba. Mami ko da yake tafiye-tafiyen bai dame ta ba, sai kamar ko umara daga can su biya ƙasa ɗaya ko biyu, haka za ta bi su da kayayyaki designer su da 'ya'yansu. Idan sallah ta tashi haka za ta ɗinke 'ya'yansu da tsadaddun kaya, ta aiko mota a ɗauko su, tela ya auna su. Amma sai yayar ta ce ana ma yaran ta ɗinkin banza, a rinka kawo mata suna badawa ɗinki. Kullum daɗi suke ji madaki ya yi aure, har suna gulmar ko da kuɗi ba sai da farin jini ba. Jin ya samu mata yar aiki kuma yanzu surutu ya ƙaru. Ya riƙo hannunta, mami ki kwantar da hankalinki, kada duk abin da za su yi ya dame ki. Ko kaɗan kawai ina takaicin uwa ɗaya uba ɗaya, amma baƙin ciki ya shiga zumunci da jin zafi. Cuta ce mami, hassada suke yi miki kuma su ne a ƙasa, kada ki fasa kyautata musu. Kullum ina faɗa miki daga ₦1 zuwa miliyan 1000 mami, kada ki ji shakkar tambaya ta, ko da kina sha'awar kai in baki ki sa musu wuta. Ta yi yar dariya, Allah ya yi maka albarka Umar. Allah ya ƙara maka arziki mai amfani, kai ma baka yaran da za su yi jikanka su tausaya maka su kula da kan kamar yadda ka yi mani. Amin mami, amin. Ina so da mu yi magana tsakaninki da Allah mami, Umaima ta miki. Amin uwa ne. Ta yi murmushi, kware ko hasani ma ni uwa ta yi wa kafin ta yi maka. Ya kirkace da dariya, na sani. Ina maganar fa aure? Ta daga kai, tabbas ko ta yi mani wallahi. Ba inda matsala ko kaɗan da uwa ni, yarinya ce mai hankali, barkwanci, girmama na gaba da ita. Tausayi ba ta da kwaɗayi, uwa ni ba ta sata. Na auna yarinyar nan ya fi sau 100, amma wallahi daga baya ma sai da na ji kunya. Yanda duk baka tunani ina son uwa na Umaru. Ya fara da fara'arsa. To ita ina son ki yi man alfarma in je in nemo aurenta a ɗaura mana aure ranar sallah. Ta zaro ido, bai yi sauri ba karatun ta fa. Duk ina sanar da shi wallahi wallahi ba zan taba hana ta karatu ba mami, ko HND take son yi zan ƙyale ta. Amma aiki ne ba za ta yi ba. Maganar sauri kuma zan je Abuja. Mu yi magana da Baba Lawal da Baba Nura, su ne za su sanar da sauran. Zan biya Kaduna da kaina na faɗawa. A ita dai ka bari da faɗa musu, amma ka fara tuntuɓar uwa nan ku yi shawara sannan. Mami, rigimar yarinyar nan nake tsoro kada ta firgice min kuma. Dariya mami ke hada kwalla, wai yau da kike shakkar wani abu a rayuwarsa. Ya yi murmushi, Allah ko rigimammiya ce ta kasan abin da za a yi. Ka je ku yi magana da mahaifinta, ko me ya ce shikenan. Haka za a yi. Ya fito waya, kai ba ni son hauka amma ina har ta fara dangin. Ya ce to ai yanzu yana sallama sallah zai fita, gara in faɗa mashi ya jira ni in zo. Hakan kuwa aka yi, yana dawowa Allah ya shirya kawai ya fice.
Umaima kuwa tana sallama sallah ita ma ta kudin ne a bargo. Mami na shigowa ta tarar da ita, sai kawai ta rage mata AC ta ja mata ɗakin ta koma falo. Malam Bawa ya share zaure da kansa, ya shimfiɗa tabarma yana jiran Madaki. Shi kaɗai ya zo. Bayan sun gaisa yana ta tsumayen yau kuma da me ya zo. Ya ɗan yi jim, "Baba, a dai yi haƙuri don Allah." "Haba haba, wallahi babu komai, in ce dai lafiya." "To kusan lafiya dai zan ce. Wallahi wata alfarma na zo nema da kuma shawararka." Ya kalle shi a mamaki, "Yallaɓai, ta me kuma?" "A gaskiya baba, ina son Umaima kuma so na aure. Hasali ma idan za a taimaka min baba, ina son auren kada ya wuce sallar nan idan muna da rabon kaiwa." Ya dan yi shiru jin Malam Bawa bai ce komai bai ci gaba da cewa, "Wallahi ba na son ko tsinke na ku, na yafe, ita kadai nake so ku bani, sannan zan ɗauki duk wata ɗawainiya ta ɓangaren ku. Wannan ita ce alfarmar da nake nema, shawara kuma. Ina zullumin kada Umaimar take amincewa, don yanzu haka na sanya ta karatu tana yi, kuma na yi alƙawarin wallahi zan bar ta ta karasa duk inda take son kaiwa a matakin karatu. Shi in sanar da ita ko in yi shiru?" Ya ɗan yi shiru ya langabe, "Baba, dan girman Allah ka taimaka min." "Haba yallaɓai, babu abin da zaka roƙa an hana ka. Matsalar ina da yan uwa kawai, zan so na sha sanar da su. Idan har kana ganin babu damuwa, na amince mu je ka gabatar da ni kafin iyaye na su koma." Ya ɗan yi murmushi, "Yallaɓai, haka nan zaka wahalar da kanka, insha Allah zan je da kaina."
Baba, ka yi haƙuri don Allah. To shi kenan, bari na shiga na fito, kada rana ta yi mana, hanyar bata da kyau. To ba maganar Umaima ba, in faɗa mata? Rabu da Ja'ira, ni zan mata magana da kaina don kada ta ga laifinka. Tunda har kana da tabbacin za ta iya birkicewa. Ya shige gida. In ba iya shege na yaran yanzu ba, ita har tana da abin da ya fi auren a wannan maraicin nata. Sai 2:30 suka dawo, Madaki na ta murna yadda aka tarbe shi. Kai, wannan mutane da mutunci suke. Shi ma Malam Bawa yana ta jin daɗin yadda Madakin ya saki jiki kuma ya girmama 'yan uwansa ba tare da ya raini ko nuna kyama ba. Suna zaune falo ita da Mami, ya shigo ya yi lilis don gajiya. Mami ta kalle shi yadda ya zauna da kirwash, "Wallahi na gaji, mistake ɗaya na yi da na tuka mota yau. Ke ba ki iya cewa sanda zuwa dalin." Mami ta harare shi, "Ka dawo zaka sa miyan baki na kafiya, ina ka tafiya wayar kama ba ta samuwa." "Bari mami, wallahi mutanen nan na daɗe ban ga masu mutuncin sau, mota ta na can cike da buhunhunan wake da aka bani." Nan da na mami ta ɗago shi ta kalli Umaima, "Uwa, je ki ƙara samun gyaran duruwar kinji, ki sauri, da na yi sallah za mu yi zance." Ta yi ciki tana dariya, mami ta bi shi da harara, "Ina sauraron ka, ni na rasa kunya." Ya kwashe duk yadda aka yi ya faɗa mata. "To amma kai yanzu ga azumi, ya za ka yi da waɗannan tafiye-tafiye ga hada kayan aure?" Ya miƙe tab, "Ni kuwa na san yadda zan yi mami." Ya haye sama. Daga masallaci ya wuce shi da direba gidan su Umaima. Lokacin da suka yi Malam Bawa ya gama shimfiɗa zaure, ya tare shi cikin girmama, amma Madaki sai sassan na kai yake yi alamar nauyi da kunya. Bayan sun zauna, Malam Bawa ya mika mashi hannu alamar su gaisa. Madaki ya tsugunna har kasa. Abin da ya ƙara ɗaura kansa kenan. Bayan sun ɗan zauna da Malam Bawa ya kalle shi, "Wallahi ranka ya daɗe, tun da ji wayar kana kasa natsuwa, ina ta zulumi da fargabar ko lafiya. Ina ka tafi? Ka shigo da wasu buhunhuna ko wayar ka ba a samu. Kasuwar ƙauye ka ce?" "Kin can ko daidai, ƙauye na je mami, ƙauye wallahi." Ko ya bata labari kam. Targe baki, "Allah sarki, wayyo Allah, kai ba sha Allah, waɗannan mutanen sun yi bazata. Kwarai ko gobe zan tafi Abuja, za mu yi magana da su Baba Ibrahim mu ji me za su ce. Sai in biya Kaduna." "A'a, ka bari zan faɗa masu yaya." Ya ɗauki waya, "Yawa, ka ga miss call ɗina ko? Oke, ka gan shi, to password nake so latest GB. Dan na gama magana da embassy." Ya kashe. "Me za ka yi da passport?" "Na Umaima ne, Umara za ku tafi, ku yi mana addu'a kafin ku dawo, na gama wasu gyare-gyare." "Dan Allah kai, masha Allah, amma na so ka bari sai ƙarshe." "Mami, ku yi haƙuri, ba na so ku yi sallacin saboda ɗaurin aure." Ya miƙe. "Ijiye min kaya na, kada a taɓa min. Ka faɗa mata ki shiru sai za ku tafi." "Kai, ban son shirme, komai a yi shiru, komai a yi shiru." "To sai na faɗa mata." Ya haye sama, kun fi kusa. Sallah kawai yayi ya kwanta barci. A saman ya sha ruwa, cook ɗin ya haɗa mishi tea da sandwich. Umaima ta ji shiru har ta dawo a sha, amma bai sauko ba. Ga mami zaune tana kunyar ta kira shi, sai kawai ta tura mishi text. Bata ƙarasa karantawa ba ta hango shi yana saukowa, ya sha wanka cikin ƙananan kaya. Kai, Madaki na da kyau. Suka haɗa ido, ya sakar mata wani narkakken murmushi. Ta mayar mishi tare da sunkuyar da kai. Mami na lura da ita, sai ta yi kamar bata gan shi ba. Ta miƙe, "Uwa ne, idan kin gama kallon kya kashe ni, kam na gaji." "Mami, barka da shan ruwa, ina zuwa kuma? Au, ka sauko. Barkan mu da juna, zan dan kwanta ne, na gaji." Ya murmushi kawai. Tana wucewa ya ce, "Matso malama ki fassara min text ɗinki." Ta ɗan yi murmushi kawai. "An sha ruwa lafiya kalau. Me kika rage min ko?" Sai ya kilkace da dariya. "Wallahi ban ci sai me dan na rogo." Ya fara dariya. Ta tashi ta ɗauko mishi yambors da samosa, sai dan lemu da na kwakwa da fresh genga. Mami ta ce, "Ka fi son mai dan nama nama, gashi idan zaka ci dan kai nai." Ki ce Allah Allah ko ya janyo kula. Iya, yarinyar nan fa za ta yi kiyarin.
Ta ce hun. Ya fara ci yana son ta cewa zaki na bar banza na tsaya cin sandwich saboda kiwiya. Gaskiya dan zaro wani abu gaban aljihunsa, kawo hannunki in baki tukuici. Ta miƙa mishi, ya zaro zai kama, ta yi baya da shi da sauri tare da ɓata rai. Wallahi kaga abin da na tsana a tare da kai. Oh, I'm sorry, please. Ya kamata ka fidda wannan muguwar ɗabi'ar a ranka gaskiya, domin wallahi haramun ne. I say sorry ko? Yeah, I know, but let me tell you, ka fidda fashion a maganar nan ka sanya addini. Ta mace baliga haramun ne. Me yasa namiji baligi ko baliga idan suka yi alwala aka ce shafa ko babu sha'awa alwalar ta warware? Addini ba sauƙi gare shi, ya kamata ka daina. Bana so na faɗa ma da arziki. Na faɗa ma cikin fushi, to yanzu na faɗa ma addinance. Wallahi nas ba za ta yi mana kyau ba. Wallahi na daina, ki haƙuri. In gwazobe ne zan saka miki, amma saka da kanki. Allah ya ba da haƙuri ustaziyata. Ta yi murmushi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.